To wannan kenan. Makon da ya gabata an ji abubuwa da dama dangane da abin da ya shafi a masarta. Wannan makon da me za mu dora insha Allah?
Masartan da ya za mu ci gaba. Ai ɗaukan su muke ɗaya bayan ɗaya.
Ai na ga dama suna da yawa, na ce to wannan makon da wanne za a ɗora?
Hutun 'yan mandawari. Ɗaukan su muke ɗaya bayan ɗaya.
To shikenan.
A tun wancan satin da muka yi akan kwando, na ce a ƙa'ida akan san kira ya kamata.
Haka ka ce.
To amma saboda yanayi, wani dalili, saboda na riga na ambata kwandon a baya, kuma wannan dai na ce to shikenan aje a hakan, wai matacce ya kare.
Dama ya mutu.
Ba buƙatar gyara.
Ba magana ɗori.
To san kira dai kowa ya san san kira.
Ko?
A duk wanda ya san al'adar Bahaushe ya san san kira.
Har da matasan yanzu?
Shine ake cewa tawon menene ne ne ne?
Town crier.
Yawwa.
Da turanci ko?
Yawwa.
Ke cewa.
Yawwa. Ma'ana ko ina akwai shi. Kuma za ki ga ko masu wasan Hausa ne. Irin masu ko wannan, musamman masu camama. Ma camama shine wasan Hausan da aka yi a ƙauye wanda ba a tsaya su a wasu high definition abubuwa ba misali.
Wanda za a zamanantar da shi.
Yawwa, to shi suke kira camama. Ai za ki ga ana nuna amfanin sankira, yana yawo a gari yana sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ko in garin dagaci ne ya ce mai gari ya gaishe ku, haka ne?
Tabbas.
To saboda haka to wannan shine sankira. Saboda haka a fadar Kano ma sankira wannan aikin yake, amma a masarta idan kika cire sarkin busa, to wanda zaki kira shine sankira. Babba ne a masarta.
Shi yake dafa wa sarkin busa.
A girma girma kowanne da aikinsa ai.
Ma'ana wai a matsayin nake nufi.
Eh, a matsayi daga shi sai shi.
Masha Allah.
Eh. Kamar a nan ne gidan rediyo a ce director news, director program, director kaza. Wata director operations misali.
Sosai.
To ai zaki ga akwai director da yake shine zai fara, shine a gaba, ko saboda nature aikinsa, ko saboda daɗewarsa, ko wani abu.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Haka ne. Muna da su duka anan.
Yawwa. To haka san kira shi ma yake.
Masha Allah.
A fadar Kano ma aikin da yake kenan. Yana sanarwa, ya zaga loko da saƙo, yana yin sanarwa akan abin da sarki ya bada umarni a yi.
Masha Allah.
To yanzu kuma an samu talabijin da rediyo ana yi, amma ko a yanzu akan yi amfani da su.
Ga yanar gizo ma iri.
Ko a yanzu akan yi amfani da su.
Duk da haka.
Dan lokacin polio zamanin Malam Ibrahim Shekarau, ai an sa su sun zaga loko loko.
To, suka yi ta sanarwa.
Suka yi ta sanarwa. Zamanin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa. To kin ga a lokacin ma new media ta shigo.
A yaushe Malam Ibrahim Shekarau shekara na ai ba wata
Yawwa. To bayan wannan, kamar ran nan na gaya miki cewar idan an zo naɗi, na ce miki gauji da kwando, kwando zai shige gaba a ji a ɗauko mutum. Ko gauji zai zo da shi, za su taho, kwando ya koma baya, gaujin shi ma daga ƙarshe ya koma bayan ya shigo da shi. To ai san ƙira su ne wanda a cikin masartan suke shiga gurin da za a yi naɗin sarauta.
Suna da cikakkiyar dama.
Su uku ne masu shiga. Shi yasa na ce miki wannan in sun ɗauko shi ma su soko aikin gaba za su shigo ba. Soko yake a kwando. Gauji yana shigowa shi, amma da ya shigo shi ma zai koma baya. Wanda suke zama a gurin da za a yi naɗi shine sankira, sarkin busa da sarkin bambaɗawa. Na gaya miki, na ce miki idan za a yi naɗi to Salama shine mai yin naɗi, amma kafin nan sankira shine zai zaunar da mutum, ya riƙe hannuwansa ta baya, ya zaunar da shi ya kalli gabas.
Menene dalilin haka?
A to ai ta yaya za ka fuskantar da mutum guri? Ai sai dai ka riƙe shi ta baya, in ka riƙe shi ta gaba kuma ai ba za ka nuna. Ma'ana ka karkata mutum ya kalli gabas, ai ta baya ne.
In a zaune yake kenan.
A tsaye.
To yana tsaye.
In ya shigo ai ba lalle ya gane ina ne gabas a fada ba.
Kuma ba za a iya gaya mai da baki ba.
To in an ce ma an gaya min ma sai an nuna masa ai. Saboda haka shi sai dan saita shi haka ya dan Tallafe ka. Yawwa, ka kalli gabas sai ka zauna. To daga nan Salama sai ya ɗau nasa aiki. To lokacin da Salama ya sa mar hula, ya ɗora rawani, kafin ya zagaye rawani akan hular, ai zai gaya wa Sankira ne ga abin da za a naɗa.
Tabbas.
Saboda haka sanarwar naɗi aikin Sankira ne. Sarkin busa ma zai yi busar kamar yadda muka faɗa a wancan karan. To amma ai ba kowa ne yake gane busar ba, ba kowa ne ya san me busar ta ce ba. Ai akwai ƴan uwansa da abokan arziki da suka zo sun san me busar take nufi. Saboda haka daga ina za su samu labari? Daga bakin Sankira.
Sarki zai ce ga abin da busar nan take
nufi. Yawwa. Shine ba shine zai gaya musu duk abu ɗaya suke faɗa. Kowanne dai da irin kirarin da ya ɗauka yake yi ko da wanda ya fara, amma dai wanda ya san busar in ita ya jiyo daga gida ya san cewar a Galadima aka naɗa. Wanda kuma bai san busar ba in ya ji maganar Sankira zai fahimci cewar Galadima aka naɗa, domin wannan magana ce a miƙe ba tare da abin nan ba. To kin ga wannan shi ma aikin Sankira. Kin ga ai duk sanarwa ce.
Sanarwa ce. Sako ya tarar da kowa.
Kuma shi ma yana da kirarin da yake wa sarki.
Masha Allah.
Shi Sankira.
Yana da na sarki na daban wanda yake.
Eh. Yana kuma da wanda yake wa hakimai.
Masha Allah.
Idan misali sarki ya fito, ai mun yi na kakaki, mun yi na ƙaho. Ko? To, ga na Sankira shi ko.
Saurare na tare da kai.
Yawwa. Zai ce ga toron giwa yana waje, ga bakon da yake fidda mai gida a waje, mai gida waje, kin gane? Bakon da yake fidda mai gida waje, ga bakon da ya fi ƙarfin bako, maraba ga sakaka babban bako, ai sarki ne.
Na ɗauka da jirgin ƙasa suke so.
Eh, amma sakaka ai abin sarki ne.
Sarki ne wato. Sai suka kwaikwaya.
Kuma karin maganan ma ai kowanne manzan turan ne. Sarkin ya fi zama ma ka ce man manzan Turai because of indirect rule da aka yi.
Wajibi.
To wannan shine kirarin da yake yi wa
Mai cike da kambama.
Inda ya ce ga bakon da ke fidda mai gida waje. Mai gidan zai fitar waje.
Kuma shi bako ne.
Shi bako ne.
Ku kaga iko ya isa.
Kin san menene?
A'a.
Shi ai shi Sankira. Ai asalin sa ba kutumbe ne.
Auto irin gidan kutumbe ne. Lalle kuwa. A dole ya waje da shi.
Kuma gidan na Kutumbawa ne.
Wajibi. Ikon Allah.
Su waye suka fidda Kutumbawa?
Fulani.
To.
Sun suka waje da shi.
Kin ga ai da yake abin ya nema ciwo har yanzu yana kiransa bako.
Kuma dole ya kirarin. Dole ne ya kirarin.
Bakon da ke fidda mai gida waje.
Tabbas. Iko ya kai iko kenan. Kai.
To ai wannan kuma sarki in ya zo guri in ma ba haka ba idan ya sauka a gida ai fita mai gidan fita zai yi.
A ayo ba dole ba. Ai ka samu babban bako ma.
Eh shine bakon da ke fidda mai gida waje.
Wannan magana ta yi daidai.
Ba yanda za a ce sarki ka bako ya bakunce ka a gidanka zai sauka kuma ka zauna. A
Martaba ta kai ka fito kai komai. Na'am.
To haka yake masa kirari.
Masha Allah.
Haka na in za koma gida. Za ki je na ga toron giwa yana tafi. Can yana waje, nan kuma yana tafi, ma'ana zai koma gida. Ga bakon da yake fidda mai gida waje. Mara gaba ga saka ka babban bako.
Na'am.
Allah ya kwanshe ka lafiya.
Masha Allah. Na tuno da wannan.
Allah ya kwanshe ka lafiya.
Na'am.
Allah ya fanshe ka da alheri.
Amin ya rabbul alamin.
Fanshe ka da alheri.
Fanshe.
Fansa ne ai.
Ƙwarai da gaske.
Eh ba zai zama kwance za a ce Allah ya kwanshe ka da alheri me kenan? Sai dai ya fanshe ka da alheri.
Fanshe shi da alheri.
Dan a ƙasa yake kenan an tashi daga fada za a koma gida.
Na'am, ana raka shi kenan.
Ana raka shi.
Ana faɗan waɗannan.
Yawwa.
A gabansa yake za ko a bayansa?
Ya danganta.
To, na san dai.
Kafin ya fito ne yana tafiyan ne zai shiga ne duk position din canjawa yake.
Na san dai wanda yake gaban sarki ko da yaushe. Na bagara.
In ana zancen sarki ki daina ka zancen na bagara, shi ma sarkin dogaran zai ga ba daidai bane wannan abin da kike guluwi ne a harkar fadanci wannan abin. A'a, an ana zancen sarki kuma ai ba a zancen wani sarki.
Na yi shiru.
Yawwa.
Na yi shiru.
Idan a doki yake zaki je na Allah ya sauke ka lafiya.
Na'am.
Allah ya sauke ka da alheri.
Masha Allah.
Ko a hawa ko an taso daga fadancin amma sarkin a doki yake. Ai zanta fatan sauka lafiya za a yi. Wataƙila in ya ga dama kuma sai ya ce Sai ƙara da Allah ya fanshe ka da alheri ɗin nan.
Masha Allah, duk dai aikin na Sankira ne, shi ne dai.
To kuma kowane hakimi shi ma akwai irin kirarin da Sankira yake masa in ya zo, saboda ai da wannan kirarin zai sanar da maganar naɗin sarautar ai.
Gaskiya ne.
Kin ga idan muka ɗauka daga waziri, za ki je na cewa babban gwadaban Kano. Kin san ko a nan gari za ki ji ana duk mai suna Ahmadu, ana cewa Ahmadu gwadaban Kano na mama abin dogara.
Allahu akbar.
Saboda ai waziri Ahmadu da aka shine waziri na farko da aka zamanin sarkin Kano Alu aka yi kawun sa ne.
Allahu.
Aka aro sarauta daga Sokoto aka yi. Daga kansa aka fara wazirci a Kano. To shi yasa daga nan kirarin yake tashi.
Insha Allah.
Ai za ki ga kwanda ai shi ma haka yake cewa na Ahmadu dan Ahmadu.
Kwarai da gaske, kwanakin baya haka ka ga.
Eh, lisha babbar sallah ko dan lisha babbar sallah. Yawa. To shi kuma Sankira zaki je na babban gwadaban Kano.
Gwada bai hanya kenan.
Ina wali abin biya, sinadari abin gama ƙarfi, na Mustafa jikan Mustafa, Jatau wazirin sarki.
Na'am.
Jatau wazirin zaki.
Na'am. Wato dukkan su dai sai sun sa mai kalmar Jatau wannan sunan ko?
Eh, a shi wannan ne dai ya kira shi Jatau. Ai can mai algaita da ya ce su kuku baka ka Jatau, ai sarkin yake nufi Jatau. Nan kuma wazirin yake nufi Jatau. Ai tata ma da yayi magana, na ga miki amfani da kalmar ko?
Kwarai da
Yace dan Allah kai hankali Jatau, dan dafa ribiyar sai ya banza ka.
Lalle kuwa.
Ita na amfani da ita daban-daban. Sannan Galadima ne yana cewa baunin giwa ai sarabo, raba musu rana da hazo. Ai zaki ga wannan ma yana ce masa babbar rana da hazo. Shi ma wannan din yana faɗa raba musu rana da hazo a kwando.
Na'am.
To shi ma ka zaki je na raba musu rana da hazo.
A bambanta masa.
Gulbi sha mako sani, babba mai daka, babba mai waje, rumfa sha shirgi, tomo jiniyar gari.
Na'am. Tomo jiniyar gari.
Eh.
Me ake nufi kenan?
Eh, shi Galadiman shine tomo. Amma kuma akwai abin da Bahaushe yake kira tomo ai.
Menene shi?
Yace a yau aminan tomo ce, ma'ana sauƙi ce.
Tomo yana
To jika sarkin dogare a ce tomo. Uban alibaban dogare.
Ina tafa sarki na ji. Bagara. Na son ji ka faɗi maganar ka fi kowa iya faɗa ba. Ka fi kowa iya faɗa.
Iya faɗan ne?
Iya faɗa na bagara.
To. To, haka zalika ma ɗaki. Tunda za mun ce za mu ɗau manyan 'yan majalisu ne. Su ma ba wai duka za mu ɗauka ba, saboda lokaci Ba bari zai ba.
yanayin abin ba.
Yana cewa ka tuma warkin aiki, baro uban fadawa, saniyar bakin gaba, ta ci da ƙaura, ta sha da yaƙi ƙaura. Duk wannan kirarin madaki ne.
Insha Allah.
Suna cewa shanya gari, shanya garin maguda.
Na'am.
Ga fadawa ga wanzami.
Ikon Allah.
Goje masojar fa. Kin san ana wanzami baya san Eh, to amma shi goje
jarfa. santa yake.
Saboda tsananin zafi da san yaƙi, shi san jarfai yake yi.
Baya guje mata.
Santo limamin da.
Gaskiya ne. Lalle kuwa. Masha Allah.
To shi ne yake cewa ga fadawa ga wanzami.
Na'am, masu abin da abin su.
Goje maso jarfa.
Na'am.
Waye zai so tashin hankali ko zafi ko wani abu in ba an kira shi gojen ba?
Wallahi sai in ya amsa sunansa. Sai in ya amsa sunansa.
To sai makama ko?
Na'am.
Inda muka ɗauko waziri, Galadima, ko? Madaki, makama.
Kansa za mu tashi.
Suna cewa jagaban nasarar Kanawa.
Jagaban nasarar Kanawa.
Haka Sankira yake masa kirari. To ayin kin lura a hawa ai shine a gaba, sarkin ƙara ya ba.
Haka kan ka nuna mana giwar sarkin.
Gaba ɗaya hawan gaba ɗaya.
Haka ka jera
Ai giwar ai tana tsakiya.
Gaba ɗayan tafiyar.
Kuma har yanzu a cikin giwar muke, waɗannan muke ɗauka.
Ɗaya bayan ɗaya.
Mu fita daga giwar mu dawo, mu fita daga giwar mu dawo, amma dai mun san suna ciki. To wannan ce yayi shine wannan kirarin.
Masha Allah, kuma ta dace da shi.
Jagaban nasarar Kanawa.
Wallahi ta dace da shi.
To kai raba gasa. Abdallah Tama, Abdallah Birjin Duwatsu.
Masha Allah.
Makaman Kano. Haka zaki ji Sankira ne masa kirari.
Wambai, giwa mai take raƙuma, daka kibiyar kura. A haka ma ai Kwando yake yi.
Masha Allah.
Shi ma Kwando haka yake cewa giwa mai taka raƙuma, baka kibiyar kura. Wamban Kano amalan gabas ya zauna, inda in ya je ɗauko aka je kirawo hakimai. Shi wamban giwa mai take raƙuma, daka kibiyar kura, wamban Kano amalan gabas ya zauna, kiɗi shi na zuwa. Haka ne?
Haka ne.
To shi ma Sankira ne masa wannan kirarin. Yana ya masa irin wannan cewar giwa mai take raƙuma, daka kibiyar kura.
Amalan gabas ya zauna.
Sai kuma ya ci gaba da nasa irin giye da gari giye da ƙasa. Mai waitakar Kano dan mai waitakar Kano.
To a daidai nan gurin ba za mu ce kaɗan sha ruwa ba tukunna, mun da sai mu ɗora?
To sai mu ci gaba da waitakar.
Eh, dama daga kai sai mu ɗora. To godiya miki. Bari mu ɗan barka ka sha ruwa a daidai wannan gabar. Alhaji Nasiru Wada Khalil, daraktan bincike da fasahar sadarwa ta babban kotun shari'a addinin musulunci da ke nan jihar Kano, wanda yake mana fashin baki dangane da abubuwan da suka shafi masarautar jihar Kano. A yau ana jin mu da yanda yake mana bayani daki-daki akan abin da ya shafi Sankira da kuma irin kirarin da yake yi wa dukkan mazauna a fadar sarki, tun daga kan sarkin har ya zuwa inda muke a daidai wannan lokaci. Zalla insha Allah kun ji a daidai inda muka tsaya da kuma inda za mu dora a daidai wannan gaba. Barkanmu da dawowa.
Kin san shi Wambai dan sarki ne.
Ai to
shi ne abin da yake nufi mai waitakar Kano, dan mai waitakar Kano. Ma'ana dan sarki yake nufi.
Wato duk wanda zai sarauta Wambai sai dan sarki.
A tayan sarki ce.
Masha Allah.
Wata sarautar tana tashi ta koma ta 'yan sarki, ta koma ta Yolawa, haka haka tana yi. Misali in kika ɗau Dan Maje, ai kin ga madakin Kano na yanzu na Bahani, ai daga Dan Maje ya zama madaki.
Masha Allah. Okay, bayan Sarki Sunusi na biyu.
A shi ne ya fara. Sai zama madaki ne ta faɗo.
Oho, sannan sai
To kuma in kika ɗauka sarkin Kano Muhammadu Sanusi sarki na 14, ai daga Dan Maje ya zama sarki.
Eh, daga Dan Maje ya zama sarki.
Eh.
Na ɗauka
Kin ga ai duk kowa ya riƙe. Ana akwai wanda aka juya. Ya danganta.
Eh, kuma a haka aka gaja a haka din.
Eh. Za ki ga a sarki da zai iya juya, amma waɗannan manyan sarautun ba a taɓa su.
Suna nan.
Waɗannan goman farkon da wahala ki ga wani abu ya zo ya taɓa su, amma in aka yi ƙasa sai ki ga an ba Biyoli, an ba.
Okay, bayan tara ta Kano akwai 10 ta Kano?
Goman farko na ce.
Na goman farko?
Eh. Misali da na ka miki na ce miki akwai Waziri, Galadima, Madaki, Makama, ko Wambai, Wali, Sarkin Dawaki mai tuta, haka. Waɗannan na farkon.
Goman nan.
Eh. Ko da ba su kai 10 da wahala ki gani. Ai ina jin Sardauna ce na 10 ko a yanda aka saka ta da aka aro ta.
Daga baya ba?
Eh, daga ita sai Ciroma. To ai za ki ga hakan Ciroma ba a juya su su zama
ga wani, sai dan sarki, sai 'ya'yan Fulani.
Yawwa. A sai inda suke.
Ai to.
Saboda ai Madaki ta Yola ce. Kin ga kowanne da inda suke.
Da inda ya fito.
Yawwa, su Sarkin Dawaki mai tuta, su Makama, su abin nan, ai duk abin nan din jihadi.
Gidajen su ne na.
Yawwa. Waziru kuma kin ga dama aro ta aka, ita wannan ita ma ta yi yawo. Dan sarkin Kano Abdullahi ba Waziri Ahmad yayi. Kawun sarkin Kano Ado ne. Sarkin Kano Abdullahi Bayero yayi.
Yayi wazirci?
Yayi.
Masha Allah.
To kin gani sai kuma ta koma wajen su Gidado.
Mahaifin su marigayi Malam Isa Waziri ko?
Su
Waziri.
Ba su
Ba su ne gidan
yawa gidansu ne, yawa gidan malam, gidan to duk da ɗaya ne, yawa su Waziri Abubakar ko Kaji kenan da ake cewa Dokaji, ita ma Dokajin sarauta ce.
Sarauta ce babban.
To har dai ki zo ƙasa. To kin ga ai ta yi yawo
sosai, ta dan jajje.
To a ƙasan ma ta nemi ta bar gidan gida ɗin. Ta saboda sarkin Kano Ado ya bayar da ita ga Malam Nasir Muhammad Nasir. Gwamnati ta abin nan, ma'ana dai sarki yana da damar yayi wannan.
Wajibi. Ikon
To yawa, to wannan shine. To amma shi wannan kamar yadda na gaya miki, kamar ta Wambai mai waitakar Kano, dan mai waitakar Kano, Muke magana a kai, dama za ki ganta ita ba ta tashi, ta yayan sarki ce, amma ita ma sarautar Wambai ainihinta ta bayan sarki ce tunda
Masha Allah.
Ainihinta. To wannan shine kaɗan daga kirarin da Sankira yake abin da mun tsallake su Wali, sarkin dawakin mai tuta da sauransu, saboda lokaci ba zai bari ba. To shi Sankira na gaya miki ba kutumbe ne, da sanda yake amfani, yana riƙe ne da ba sandar da yake amfani ba abin nan masu ne, tagwayen masu ne a hannunsa.
San iya? Tagwayen nan na gidan?
A ba wannan ba. Shi nasa sun girma waɗancan, ba wannan na wata da gawata ba.
Nasa sun girma waɗancan.
Sun girma waɗannan, abin da ya ce min kenan, abin da suka gaya min.
Na bagauda ne kenan nasa?
A'a, ban sani ba.
Ai to muna bi ba shi.
A shi za ku ba, ai ba ni ba.
To ba muka sani ba kai ba. Kai za ka binciko. Kai za ka binciko.
Sarakunan haɓa ɗaya da shi suke amfani. Kuma na gwal ne.
Zinariya ce.
Zinariya ce.
Har yau ita yake riƙewa?
A yanzu na kumbo ne.
Ba Apollo ba amma.
Eh, abin da tasar kumbo.
Na ji.
Eh. Abin da ya faru, abin da suka nuna yana gidan wancan din na ainihin, yana gidan tarihi na A'a.
Makama. Ai to.
In anan yake ba sai a ba su kayan su su riƙe ba?
No, ina ke na ƙasar waje?
Eh, na turawa.
To ai ko gara ku je ku karɓo shi.
To.
Ku karɓo abun ku.
Eh, da yake bai gaya min su wane ne ainihin wani gidan tarihi ba ne. Da sauransu, ba wata takarda da na gani da take nuna Expatriation na abin.
ga inda suke.
Ai ba zan ni ban da wani abu da zan kuma ma wannan ne ina da wannan damar.
Amma za ka iya fighting for.
To.
Za ka iya, ba alƙalami.
To dai san adana shi da za a je a gani, ai shi kenan.
Amma gara zai dawo gida. Alƙalami ai ya fi takobi.
Gaskiya.
Shine a rubuta, a tura, a dawo mana da kayan mu. Yanzu ba gashi amfanin rubutun ba ne yanzu muke ta gani, muke ta ji a gunka. Shine ai.
Yo Allah na tuba, in na gwal din ne yanzu ma da batun sun sace shi ba. Allah ko.
Wallahi kuwa.
Allah ko sai yanzu Dai banda da yake mai shiri ne, Allah sai su zo su danne shi su ƙwace.
ake cikin haula'i. Ai kuma in suka zo za su iya neman su rasa, sai iya zama ruwa.
Shi na ce in banda mai shiri ne.
A shirye yake ai.
Shi Sankira Ali ba?
A shirye yake, baka ji sunansa ba? Babban suna ne ai. Ba wasa.
Gaskiya kuma ba na yau bane.
Ba na yau bane.
Ya ga zamani.
Wajibi. Ai in Allah da zamu gaishe wata ran.
A'a, sai dai a ga ɗansa. A'a, ai baya ji sosai.
Okay, yanzu ba iya jin magana.
Amma ciro man sai yana nan.
To masha Allah.
Ciro man sai yana nan.
Allah ya ƙara lafiya.
Rai kuwa. Wancan karan da na je na tattauna da shi. Ni da na je da tambaya kamar uku, guda ɗaya muka yi sai na ga ya gaji.
Allah sarki, shekaru sun ja.
Shekaru.
Ikon Allah. Wato shekara ta kan sa ma magana ta dame ka.
Wallahi tallahi tana sawa.
Allahu akbar.
Wata rana in kika ce min na zo ne wannan abin ko da kuɗi ba zan iya ba.
Dan Allah dan Annabi ana
Allah dai ya kai mu lokacin a ce mu zo mu.
Ai ba.
Ina ruwan kwata kwata. Dan lokacin ba ki iya tafiya.
To yanzu kai ka ma sa ana zancen masu shekaru har ka sa kanka a labari.
A'a, wata rana na ce yau da gobe kare Allah ce fa, ko bai gudun ka sai ta kamo ka.
Yanzu magana Sankira dai ake yi, ka ƙyale wannan magana ta kwata kwa.
Na ƙyale ta. Amma dai zaki.
Eh, na yadda, amma kai din ne dai ban yadda ba.
To na yanzu na tasar kumbo ne da ake yi wa a ɗakin amare.
Masha Allah. Mai kyallin nan aka wanke shi.
Yawa. Mai kamar gorar ruwa kenan. Irin wancan aka yi.
Komai da komai kamar wancan ɗin, amma dai ba.
Sai suka ciri gwal ɗin wancan ɗin na ainihin, sai aka ciri gwal ɗin ƙasansa sai aka sa wannan.
Wato ƙasan dai na gwal ne, amma saman gorar ruwa.
Eh, ba ma wai na gwal ba, a na shi masun ainihin ne.
To, na asalin.
Na asalin.
Da yake can wani gidan tarihi da ba mu sani ba.
Sai aka yi wani irinsa daban, sai aka dan yanki waccan ya sunanta zinariyar, sai aka Saboda haka kin ga ai ya zama kamar wancan din, tunda akwai alar wancan din a jikinsa.
Na'am, saka a jiki. Wajibi. An yi kuma dabara.
To haka abin yake. To kamar yadda na gaya miki, na ce miki idan kwando zai wa sarki kirari yana nuna hannu haka. Ko?
Haka ka ce.
To haka shi ma Sankira shi kuma da wannan mashin yake nuna shi.
Sankira.
Yana yi.
Sai ya riƙe shi da hannun dama ya nuna.
Eh.
Shine girmamawa.
Eh, shine al'adar.
Na'am. Al'adar girmamawa dama nake nufi.
Eh. To kin ga ya nuna shi da sanda da mashi kuma ya ce mar bako. Dan Allah.
Anya Alamar tambaya a ciki.
Abun nan anya babu damuwa a ciki. Eh. To an ƙwace musu mulki dole ne ba daɗi.
Fulatanci wasa ne. Fulani ai ba bai dan wasa ba ne. A nani Fulfulde. Fulfulde wala ko saɗɗa.
Lallai kuwa.
Lallai kuwa.
Ai ko na usa dai ai ma samu, amma a ce ko saɗa.
To shikenan, akwai na ose ose.
Yawwa.
Ose madalla.
To haka yake.
Alhamdulillah.
Kuma shi Sankira constituency ɗinsa biyu ne.
To mazauninsa kenan.
Eh.
To wanne da wanne?
Muhallin da yake yi, sarakunan da yake ba sarki ɗaya yake ba.
Banda na Kano da na ina?
Sarkin musulmi.
Insha Allah na Sokoto.
Idan sarkin musulmi ya zo, to wannan abin da yake wa sarkin Kano sai ya daina, sai ya koma yawa sarkin musulmi.
To ai gaba ne da gabanta.
A sauran ai ba su haka. Shine dai mai wannan al'adar.
To haka igada shi ma? Al'adar su ce?
Eh. A to kin ga ai shi ya turo dai akalla dai aka yi jihadin nan aka kawar da su.
Aka kawo tutan nan. Gaskiya.
Aka kawar da su. Zai ki shi nan ba sa turo.
Dole ya bashi girma na musamman. Gaskiya ne.
Idan sarkin musulmi ya zo, sai ba sarkin Kano sai ya zo.
Sai ya koma kan shi.
Eh, shi ke nuna yanewa.
Na'am.
Haka zalika in an je Sokoto. Nan ma In dai ga sarkin musulmi to ba zai wa sarkin Kano ba.
Ba zai yi wa sarki. Sai wa sarkin musulmi.
Shi zai wa.
Allahu akbar. Ikon Allah.
Sawun giwa?
Ya take na raƙumi.
To.
Amma fa kuma shi ma sarkin Kano.
Me?
To ai raƙumin ba akwai amala a cikin raƙuma ba.
Eh.
Liman.
Eh, kafar amala ta kai ta giwa ne?
A to amma dai amalar raƙumi.
Turan giwa fa aka ce.
To ai akwai Amalar raƙumi.
Da amalar raƙuma. Kin san dai tsokar ba ɗaya bace.
Amma ni ka kafar fa in an tashi gudu.
Kin ga.
Na'am.
Gaba fa da gabanta.
To na yadda.
Yawwa.
Na yadda. Amma dai garin da ba Kano ba.
Eh.
Eh, ai da bambanci. Ko ta harshe.
To. Ni dai da yake magana nake ta al'adar masarauta ba zan ce Kano ta fi Sokoto ba.
To.
Za ta iya finta al'adance a tsari na mulki, amma da a matsayi na sarauta su ne gaba. Amma yawan al'ada kam gaskiya magana ta takin ne a
Ba ya Kano ba. Ai gaskiya ce guda ɗaya.
Ba za ki san haka ba sai kin ce za ki wannan program ɗin da muke a sauran masarautu.
Allahu akbar.
Wallahi wahala zai baki.
Allahu akbar.
Ka dai aje sati 52 kana abu. A ba dukai ba, sunan wata hula.
Ai ba wannan ma nake da akwai inda in aka je ka tambaya ma za a ce menene wannan kake nufi.
Ƙwarai.
Ba amsar ba ta fito ba.
Yawwa.
Amma kaga da yake kanan ne har da reserve. Har da reserve.
To wannan shine ayyukan Sankira.
Na'am. Sankira. Muhimmai masu daraja.
Yawwa.